Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura.
Zamantakewar aure ga ma'aurata. Ga jerin wasu abubuwa da suka bambanta mace mai daɗi da kuma mara shi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. Insha Allahu a wannan bidiyo na yau za ku ji jerin wasu abubuwa da suka bambanta mace mai daɗi da kuma wacce ba ta da shi. Ni'imar gaban mace ba wai halitta ba ce wanda za a ce wata an halicce ta da shi, wata kuwa haka Allah ya halicce ta ƙamas. Kowace mace ita ce ke mayar da kanta mai daɗi a wajen mijinta. Ga dai wasu jerin abubuwa waɗanda suka bambanta mace mai daɗi da kuma wacce ba ta da shi kamar haka. Na farko, soyayya. Duk yadda mace take, muddin babu soyayyarta a zuciyar mijinta, to ba zai taɓa jin daɗinta ba, ko sau nawa kuwa zai kwanta da ita. Don haka, danƙon soyayya a tsakanin ma'aurata yana ƙara saka wa namiji ya ji daɗin matarsa a lokacin jima'i. Na biyu, shauƙi. A lokacin da namiji ya kamu da shauƙin son yin jima'i da matarsa, a wannan lokacin yana samun jin daɗi na musamman idan yana saduwa da matar tasa, ba kamar lokacin da bai da sha'awar yi ba, amma aka nemi ya yi. A lokacin da namiji da kansa yake cikin buƙatar matarsa, a wannan lokacin idan zai yi jima'i da ita, ya fi jin daɗinta. Na uku, tsafta. Duk yadda miji yake son matarsa kuma yake da shauƙin son yin jima'i da ita, idan ba ta da tsafta, zai dai biya buƙatarsa ne, amma ba wai saboda yana jin daɗi ba. Matan da suke barin gabansu babu tsafta ko bakinsu, hammata da sauran lungunan jikinsu babu tsafta, irin waɗannan matan namiji ba zai taɓa jin daɗin yin jima'i da su ba, sai dai kawai ya biya buƙatarsa, amma ba domin ya ji daɗinta ba. Ita mace mai tsafta baya ga daɗi da take saka mijinta ya ji, takan kuma sa shi a kullum ya ji ya kamu da son yin jima'i da ita. Na huɗu, ni'ima. Ba kowace mace ba ce take da ni'ima ba, wasu matan gabansu a bushe yake ƙaras, wasu kuwa a jiƙe yake sharkaf. Yawan ni'imar gaban mace yana ƙara wa namiji jin daɗinta sosai a lokacin da yake saduwa da ita. Wannan ya sa maza da dama suke danganta mace mai yawan ruwa a gabanta ita ce mai daɗi. Shi dai ni'imar gaban mace ba wai halitta ba ce wanda za a ce wata an halicce ta da shi, wata kuwa haka Allah ya yi ta ƙamas. Duk mace tana iya samar wa kanta ni'ima idan tana buƙatar yin hakan, saboda akwai abinci da abubuwan sha da suke sa mace ta samu ni'ima da kuma masu ƙara mata idan tana da shi. A lokacin da namiji yake saduwa da mace mai ni'ima, wannan ruwan gaban nata yana ƙara taimakawa wajen samun shauƙin shiga da fitar da azzakarinsa ke yi cikin farjin matarsa, wanda hakan yake sama masa da wani daɗi na musamman a lokacin jima'i, saɓanin macen da gabanta yake a bushe, wanda maimakon ta samar da daɗin tana ma iya jin ciwo a gabanta kuma ta ji wa mijin nata shi ma. Mazan da matansu suke da busasshen farji, fatar jikin azzakarinsu yana iya sulluɓewa ya ɗaye saboda rashin samun ruwan da zai riƙa taimakawa wajen shiga da fita, wanda ita ma gabanta zai iya yin jini kuma ta riƙa jin zafi idan ana saduwa da ita saboda rashin ni'ima a jikin nata. Don haka mace mai ni'ima ta fi mara shi daɗi a jima'ince. Na biyar, iyawa. Macen da na ƙwarai ta kuma saki jiki ta fi sabuwar shiga 'yar koyo daɗi a jima'ince. Domin ba wai kawai a zura azzakari a cikin farjin mace ba ne kaɗai zai samar wa mai gida daɗi da ke ƙunshe cikin jima'i ba, da akwai wasu sinadarori da ake haɗawa da su kafin mace ta samar wa mijinta haƙiƙanin jin daɗin jima'i. Waɗannan abubuwa kuwa sun haɗa da kamar haka: Iya wasannin motsa sha'awa. Macen da ta iya wasanni da mijinta ba za ta taɓa yin daidai da wacce ba ta iya ba.
Don haka muddin mace ta san abubuwan da mijinta yake son a yi masa a lokacin suna wasannin motsa sha'awa, dole ne a wannan jima'in ta jiyar da shi daɗi. Iya yanayin kwanciyar jima'i. Dole mace ta iya yin yanayin kwanciyar jima'i daban-daban idan har tana son mijinta ya riƙa jin daɗinta. Kowane namiji yana da yanayi da ya fi so matarsa ta yi masa a lokacin jima'i. Muddin kuma ba za ki iya yi masa wannan ba, babu yadda za a yi ya ji daɗinki. Tsukewa da sakewa. Akwai wasu mata yadda aka shige su, hakan nan suke sakin gabansu ba tare da sun daidaita shi yadda azzakari zai iya samun daidaito a cikinsu. Macen da take da faffaɗar farji yana da kyau a lokacin da mai gida ya shige ta, ta tsuke farjinta yadda zai matse azzakarin mijin a ciki. Haka kuma idan ƙaramar gaba ce da ita, sai ta yi ƙoƙarin ƙara buɗe ƙafafuwanta domin baiwa azzakari damar gudanarwa. Wannan yanayi na tsukewa ko matse farji a lokacin jima'i yana samar da daɗi na musamman ga namiji, ba kamar macen da za ta saki komai yadda yake ba. Sumbatu yana matuƙar ƙara wa maza jin daɗin jima'i sosai, amma akasarin mata ba su da masaniyar hakan. Sumbatu musamman na kwarzanta mai gida ko yi masa koke-koke na ƙissa da furta wasu kalamai na batsa suna da matuƙar tasiri a lokacin jima'i, domin suna samar da jin daɗi na musamman a yayin jima'i. Ba kawai mace ta yi gum ba ta cewa komai ba. Tallafawa a lokacin jima'i ba wai namiji ba ne kaɗai mace za ta bari yana gwatso ba. A duk irin yanayin kwanciyar da zai baiwa mace damar ta motsa jikinta, to idan za ta tallafa wa mai gida, wannan ma yakan samar da jin daɗi maimakon mace ba ta motsi ta yi kamar gawa. Waɗannan su ne wasu muhimman abubuwan da zan iya kawo su a fili da suke sa namiji ya ji daɗin jima'i da matarsa, kuma su ne abubuwan da suka bambanta mace mai daɗi da mara daɗi. Da fatan an ilmantu daga wannan taƙaitaccen bayani, kuma da fatan mata za su yi ƙoƙarin gyara yadda suke mu'amalar aure su da mazajensu. Allah ya datar da mu, amin.